Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, gami da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alheri kashi na 11.
Kasance Alhaji Usman fitaccen ma'aikacin jarida ne kuma tsohon ɗan boko a garin Jalingo mai hulɗa da jama'a daban-daban. Duk wani mai kallon labaran gidan talabijin na jihar Taraba ya san fuskar Usman Jalingo da zazzakan turancinsa mai kama da na Obaman Amurka. In ban da gumi ba abin da yake yi abin tausayi, shi ko Alhaji hankalinsa a kwance yake.
Alhaji ya ce da shi, to sai me dan an baiwa jama'a haƙuri, su ba su san ƙaddara ba, ake ɗaurawa ma a kwance balantana ba a ɗaura ba. Kaga dan Allah ka saki ranka, ni wallahi in ta ni ne ma ba za a yi Rukayya aure yanzu ba. Usman bai tanka ba, sai ya rufe gumi kawai yake yi. Burin kowane uba na ƙwarai ya auren da 'ya'yansa mata idan sun kai manzalin hakan domin samun dawwammamen kwanciyar hankali da sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Wannan ne abin da ke a zuciyar shi a zahiri. Ƙarfe 4 saura mintuna 10 wani ɗan acaɓa ya ratso a guje, ya yi mugun birki a ƙofar gidan Usman Jalingo. Saura kaɗan ya murje wa Saifuddin yatsan ƙafarsa wanda ya fito ƙofar gidan yana magana da Nafisa a waya. Tana gaya masa cewa tana filin jirgi ne ya zo ya ɗauke ta. Amma sai gaya mata cewa ba zai samu zuwa ba, ta ɗauko shatar tasi kawai tun daga Yola. Ya juya yana kallon tsagiran ɗan acaɓan da ya kusa nakasa masa ƙafa ba don Allah ya kiyaye shi ba. Ya kashe mashin ɗin ya sauko yana tafiya su irin ta 'yan Chabros ya iso ga Saifuddin. Ya wani karkace kamar ya karye, ya ɗaga mai hannu, shi bai da ba haɗaɗɗen gaye, ya ce, "Hai, sannan ka samari." Ya yi murmushi ya ce, "Kai ma sannan ka." Ya zura hannu cikin aljihun ratattakakken jins ɗinsa wanda ya sha faci a ko'ina. Ya fiddo ambulan fara ƙalla ita ya miƙa masa. Ya gicciye yana masa wata irin magana tasa ta 'ya'yan iska mai ban haushi. Wato kana ji na ko? Wani gaye ne ya bani a nan bakin layin nan, ya haɗa ni da na shan fetur, ya kwatanta min nan gidan ya ce in kawo mai gidan. Da alama kai ɗan gidan ne, shi ne nake so ka taimaka ka miƙa wa babanka. Saifuddin ya karɓa ya murmushi ya ce, ƙwarai ni ɗan gidan ne. Daga haka ya sanya hannu a aljihu ya ɗauko rafa 'yan naira dubu-dubu da bai san adadinsu bai miƙa masa ya ce, to gashi ni ma na bayar a ƙara fetur, kai mun addu'a Allah ya sa alherin da nake tsammani cikin takardar nan shine ka kawo min. Warce kuɗin yayi da ƙarfin gaske, ya fara killace su a ƙololuwa aljihunsa na bayan wando, dan yana zaton ƙwalele ne zai masa, ya yi maganin ɗan banza. Sai da ya hau mashin ɗinsa ya burga ya tashi, ya ba shi wuta sosai ya ce, to Allah ya haɗa ka da alheri. Sai kuma ya koma zuba godiya kamar ya zubar da haƙoransa, dan yana da tabbacin zuwa lokacin kamar wasa Saifuddin yake masa, to ko shi ne jirgin sama bai isa ya kamo shi ba. Amma aka siga tunaninsa, Saifuddin bai ko tsaya sauraron godiyar da fatan alherin da yake ta kwarara masa ba, ya juya da sassarfa ya cikin gidan riƙe da ambulan. Dan acaɓa dai ya tabbatar yau alheri ne ya fito da shi cikin garin Jalingo baki ɗaya, don haka ya buga babur ɗinsa ya tafi a hankali. Ya same su kamar yadda ya bar su, wato jugun-jugun, ko tari ba mai yi a falon. Ya ƙarasa cikin ladabi ya risina miƙa wa Alhaji Usman ya ce, wani yaro ne ya kawo, ina tsammanin daga Aliyu take. Jikinsa na ɓari ya miƙa hannu ya karɓa, yana mai addu'ar Allah dai ya sa Aliyu ba tozarta shi zai ba. Gaba ɗaya suka mai da hankalinsa ga Alhajin, wanda karkarwar da hannun shi ke yi ya sa ambulan ɗin suɓacewa ya faɗi. Sau biyu yana ƙoƙarin farkewa yana suɓacewa. Ganin haka Alhaji Ɗanbatta ya miƙa hannu ya ɗauki takardar ya farke ya ruware ga abin da ke ciki. Zuwa ga Alhaji Usman. Bayan gaisuwa, ina mai baka haƙuri ni Aliyu. A gaskiya ba zan iya auren Rukayya da ciwon hauka ba. Ni dama na daɗe ina mamakin dalilinka na fakewa sai ka aura min ita alhalin ta ce ba ta so na. Sai yanzu na gane wato ciwon hauka gare ta shine kake so ka yaudare ni ka haɗa ni da wahala. Iyayena ma na yi shawara da su ba su amince ba. Har yanzu ina son Rukayya ba wai ba na son ta ba, dan tana da abubuwan da duk namijin da ya san ciwon kansa zai so ta. Dan haka ku nema mata magani, in ta warke a neme ni, a shirye nake ko bayan shekara nawa ne da in aure ta, duk da na san ciwon hauka baya warkewa gaba ɗaya. Zan daure in lallaɓa in yi maleji a hakan. Duk wasu abubuwa da na bayar na ban mata duniya da lahira. Ina taya ku addu'a Allah ya bata lafiya. Sa hannun Aliyu Lamiɗa Dukku. Alhaji ya murmushi ya miƙa Usman ya ce, to ka ji abin da nake gaya maka. Yanzu ina amfanin da an ɗaura ya aiko da wannan takardar ya ce ya sake ta. Allah sarki Alhaji Usman, hawaye ya soma ya ce, karanta min in ji dan Allah. A fili Alhaji Ɗanbatta ya karanto masa takardar kowa ya ji. Saifuddin da ke makurcan gefe ya limshe ido, wani matsanancin nishaɗi na bin sa, wani sabon farin ciki da bai taɓa tsanta kansa a ciki bai baibaye zuciyarsa. Ya rasa inda zai sa kansa don farin ciki.
Wannan na nufin alherin da Allah ke son kullawa a tsakaninsu? Ya gurgusa da gwiwoyinsa ya matso gaban Alhaji Usman ya gurfana, bakinsa na motsi amma ya kasa magana. Alhaji Usman ya sa hankici ya share hawayen idanunsa ya ce, "Yaya ne Saifuddini? Bakinka akwai magana, ba komai, haka Allah ya so. Daure ka je ka sallama jama'ar nan da ke waje, ka shaida musu cewa su yi haƙuri, wani uzuri ya sa an fasa ɗaurin auren." Ya girgiza kai cikin sanyin murya ya ce, "Alhaji, in kun amince me zai hana ni a ɗaura da ni?" Alhaji Aliyu, wanda ke sunkuye da kai yana danne-danne cikin wayarsa, ya yi hanzarin ɗagowa kamar wanda aka tsikara da allura. Ya zuba Saifuddin ido kamar bai ji abin da ya ce masa sosai ba, inda shi kuma ya hanzarin sunkuyar da kai cikin matsananciyar fargaba karɓar da za su yi wa zancensa. Alhaji Usman kuma bai ji abin da Saifuddin ya ce sosai ba, ko kuma ya jin zuciyarsa ce bata amince da abin da ya jin ba. Ina Saifuddin, ina Ruƙayya, igiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Wai an ce yaro tsaya matsayinka kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka, wanda yake daidai ajin Ruƙayya ma ya ƙi ta a halin da ta samu kanta, balle Saifuddin minti ɗaya wannan mai matuƙar muhimmanci ne a gare sa wajen maido da kwabo ya koma 100. Ina ya ga lokacin zama da mahaukaciya kamar yadda Aliyu ya ce. Alhaji Ali ya saki fuska sosai ya dubi baban Ruƙayya da ɗan guntun murmushi a fatan bakinsa ya ce, "To kai ka ji abin da ɗan naka ya ce, me ka gani?" Sauran abokan Alhaji Usman duka suka haɗa baki suka ce, "Kai abu yayi kyau, gaishe ka yaro ɗan albarka, insha Allah alheri ne cikin auren nan, domin irin wannan auren Allah kaɗai san irin alherin da ke kunshe cikinsa." Alhaji Usman ya girgiza kai cikin rashin amincewa ya ce, "Ku rabu da Saifuddin, tausayin ‘yar uwarsa kaɗai ya ɗebe shi, amma ina Ruƙayya ina Saifuddin." Alhaji Aliyu ya tare shi a ɗan fusace ya ce, "Ban gane ba, wani bambanci ne tsakanin Saifuddin ɗin da Ruƙayya?" Alhaji Usman ya jujjuya kai, ya gyara zamansa ta hanyar miƙe ƙafafuwansa da ya tankwashe su ya ce, "Ku dubi wannan al'amari da idon basira. A cire tausayin Ruƙayya na abin da ya same ta, sannan a cire batun ‘yan uwantaka da ke tsakaninsu. A yi duba ga mataki na matsayin rayuwar ɗan adam, hierarchy of social classes. Saifuddin ko babu lalura ba ajin Ruƙayya ba ne. Ni Usman ba ni da komai in ban da motar da nake hawa da gidan da nake ciki. Idan na ɗauki Ruƙayya na aura wa Saifuddin, na wuce matsayin da Allah ya ajiye ni, wato na wuce gona da iri. Sannan ita ba lafiya ba, da a ce lafiyar ta ƙalau ne ma da da sauƙi. Saifuddin da yanayin sana'ar shi mutum ne da ke buƙatar nutsuwa da kwanciyar hankali game da kulawar iyalinsa, ba wai shi ya wanzar da muhimmin lokacin shi wajen kula da su ba. Sannan yana da iyali, ba kowace mace ce za ta yarda ta zauna da Ruƙayya ba a wannan suna dai da aka kira ta da shi na mahaukaciya. Ina ya samu lokacin kansa ma balantana na mata biyu har da marasa lafiya, wadda ku kuka ce min ko sallah wannan sai an koya mata. Alhaji Aliyu a nutse yake sauraron sa, yana murmushi yana kuma mamakin hali irin na Usman. Kullum in yana abu kamar bai taɓa zuwa makarantar boko ba. A raunana cikin sagewar gwiwa Saifuddin ya ɗago ya dubi ƙanin mahaifiyarsa ido cikin ido ya ce, "Wallahi wallahi baba, ni ba tausayin Ruƙayya nake ji ba, dan ban ga abin tausayi a tare da ita ba. Mutumin da ke da cikakkiyar lafiya ji da gani babu abin da ba zai iya ba. In gaya maka gaskiya, na samu kaina cikin wani hali na matsanancin so da ƙaunar Ruƙayya tun lokacin da al'amarin nan ya same ta. Ni kaɗai na san halin da zuciyata ke ciki. Kuma ko da na zo nan ba ɗaurin auren Ruƙayya na zo ba, na zo ne da tunanin watakila akwai wani alheri da Allah ke nufin zuwan nawa da shi. Don haka ka taimake ni kada ka raba ni da wannan alherin da ke cikin auren Ruƙayya. Tana da lafiya ko ba ta da lafiya ba abin da ya dame ni ba ne. Abin da na sani shine ita Ruƙayya kanta nake so, ba wani abu nata ba. Ina mai maka alƙawarin cewa zan zauna da Ruƙayya muddin rayuwata, ta samu lafiyarta ko ba ta samu ba. Zan yi ƙoƙarin raba nawa tunanin biyu in ba ta rabi in har akwai halin yin hakan. Roƙonka nake kada ka raba ni da alherin da ke tare da Ruƙayya. Ni na ce na ji na gani, akan me za ka damu kanka?" Alhaji Usman cikin sarƙewar murya domin Saifuddin ya biya ɗaɗɗaure shi da jijiyoyin jikinsa ya ce, "Amma fa Saifuddin ko shekara ba kai da yin aure ba." Alhaji Aliyu ya soma harzika, abinki da dama ina lafiyar kura, balle ta yi hauka. Ya ce, "Kaga Usman, dukkaninmu nan muna da abin yi, da haka in zaka bashi auren Ruƙayya, ka yanka sadakinta yanzu in biya. Ina ruwanka da yadda zai ya zauna da ita, mai ɗaki ba shi san inda yake mai yoyo ba. In kuma Aliyu naka za ka yi ta jira, to bismillah, ni nan jirgin ƙarfe 6 zan hau in koma, don haka kai muke sauraro." Alhaji Lawan wani abokin Alhajin ya ce, "Ƙwarai kuwa, wannan zancen naka Alhaji haka yake, kuma Saifuddin ba ɗan uwanta ba ne, shi ya fi kowa cancanta da ya aure ta cikin halin da take ciki, don ya san ciwonta, ya san mutuncin iyayenta ba kamar bare ba. Sannan wannan share hawayen da ya maka godiya ya kamata kai masa, ba wai ka tsaya kana zakule-zakule ba. Ba kowanne namiji ba ne mai zuciya irin ta Saifuddin a wannan zamanin ba." Alhaji Usman ya rasa ta cewa domin falon ya kace mai da zantuttuka na masu hankali.
Cikin nuna goyon bayansu 100% ga al'amarin. Ba shi da zaɓi banda ya buɗe baki, don haka ya buɗe baki ya ce ya yanke sadakin Rukayya da Saifuddin ₦10,000. Alhaji Aliyu ya sanya hannu a cikin aljihu, ya ɗirgo ₦10,000 cif, babu daɗi babu ragi. Ya miƙa wa Alhaji Lawal wanda Alhaji Usman ya wakilta walicin Rukayya. Saura suka ce sun shaida, don haka aka ci gaba da gabatar da ɗaurin auren kamar yadda shari'a ta tsara. Ɗimbin jama'ar da ke waje suka shaida ɗaurin auren Rukayya Usman Jalingo da Saifuddin Aliyu Ɗanbatta. Nan da nan abokan aikin Alhaji Usman suka shiga yaɗa al'amarin cikin kafafen yaɗa labarai. Mai shela ya ɗauki bututun magana yana faɗi cikin annashuwa cewa an ɗaura auren Alhaji Saifuddini da Hajiya Rukayyatu akan sadaki ₦10,000 lakadan ba ajalan ba. Allah Ubangiji ya sa an yi asa'a ya tabbatar da alherin da ke cikin auren. Hajiya Umaima wadda ke tsaye jikin famfo tana gabatar da alwalar la'asar. Wannan bakon al'amari ya isa kunnuwanta. Ba ƙaramin kiɗimewa ta yi ba, sauri-sauri gudu-gudu ta yi sai ɗakin Amina. Nan ta yafa mayafinta ta nemi waje mai tsafta ba tare da ta ce da kowa uffan ba, waɗanda su ma jama'ar ɗakin sun kacame da hayaniyar farin ciki da ta'ajjibi na al'amarin Ubangiji mai ban mamaki. Ta dungura goshinta cikin sujjada, sai da ta gabatar da sallar nafila raka'a biyu ƙwarara. Ta ɗaga hannayenta ta yi addu'o'i na musamman waɗanda daga ita sai zuciyarta sai Ubangijinta suka san me ta roƙa Ruƙayya da Saifuddin, sannan ta shafa. Ta je ta rungume Ruƙayya, hawayen matsanancin farin ciki na zubo mata. Mama Amina mahaifiyar Ruƙayya kam uwar ɗakinta ta shige ta ɓoye. Lalle wani farin cikin gaba yake da a yi masa kuka ko a yi masa dariya. Ruƙayya kan bin kowa take da kallo ɗaiɗai, sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar jikinta ya yi sanyi irin na kowace ɗiya mace a yayin da aka ɗaura mata igiya aure, ko kuma dan ganin Hajiya na kuka ne, Allah masani. Wani kwaikwayo kwaikwayon magana da take duk sai ta bari ta daina ta yi shiru da ita. Munaya ta matso gaban Hajiya cike da fara'a take tambaye ta, Hajiyar Legas, da gaske ne da yaya Saifuddin aka ɗaura? Hajiya bata kula ta ba, miƙewa ta tana tattara komatsanta cikin jakarta. Ta ba Amina har uwar ɗaki wadda ke kwance akan gado kamar an yi mata duka saboda kaɗuwa da al'amarin Ubangiji mai ban mamaki ta ce, Ya za ki zo nan ki kwanta? Tashi ki tattaro min duk wani abu da kika san mallakin Ruƙayya ne a cikin gidan nan, jirgin ƙarfe 6 za mu bi mu koma. Amina ta yunƙura ta miƙe zaune cikin nauyin murya ta ce, Tun yanzu Hajiya kamar ana kora ku? Ta ce, Yo me za mu zauna me miki? Baki ji ni ba ne? Yau ji na nake nan kamar a gajimare, kamar an yi min bishara da aljanna. Wallahi Amina burina kenan na shekaru 19 ban taɓa furta wa kowa ba. Ta ranar da aka haifi Ruƙayya nake da wannan burin cikin raina. Sai dai na riga na yi wa kaina alƙawarin ba zan taɓa yi Ruƙayya auren haɗi ba, auren da namiji zai wulaƙanta ta, sai auren da ake son ta. Ina ta jiran wata ran Saifuddin ya furta min da bakinsa yana son Ruƙayya, amma ina. Daga baya ma na gane ƙin junansu suke. Ya je jajaɓo aure a Maiduguri. Tun daga lokacin na fidda raina a al'amarin, na ci gaba da Ruƙayya addu'ar samun mijin ƙwarai wanda zai so ta riƙe ta tsakaninsa da Allah. Ni kaɗai na san baƙin cikin da nake kwankwaɗa ta ranar da Saifuddin ya yi aure. Matar da ba ta san darajar waɗanda suka tsuguna suka haifa mata shi ba, ai ba a tutiya da ita bace a matsayin surika. Kullum na ɗaga ido na dubi nagartacciyar Ruƙayya a gabana, tana ta haba-haba da ni da Alhaji, sai na dakacen ina ma a ce matar Saifuddin ce. Da na ga mafarkina ba zai taɓa zama gaskiya ba, na haƙura na fawwala wa Allah, na cire tunanin al'amarin kwata-kwata daga cikin raina, amma ban daina addu'ar kada Allah ya haɗa Saifuddin da matar da ba ta nufin shi da alheri ba, ban daina addu'ar kada Allah ya haɗa shi da matar da za ta raba ni da shi ba. Sai ga shi yau ina zaune, ban zata ba, ban tsammani ba, ijaba ta sauka min, Allah ya cika min burika na har guda biyu. Na farko dai, ƙaunar da nake Ruƙayya ba zan taɓa iya rabuwa da ita ba. Ko da na zo ɗaurin auren nan ƙarfin hali kawai nake yi, amma ban daina tunanin yaya zan yi in tafi in bar Ruƙayya ba. Ba ma a hannunki ba, a hannun wasu jinsin mutane da ba su santa ba, cikin irin wannan hali da take ciki. Na biyu hankali na ya kwanta, Saifuddin ya yi auren da na yarda da shi, auren da na san ana ganin kimata, ana ganin darajata, an kuma san ni na haife shi, sannan ko ban gan shi ba, ba ni da kai ciwo, don na san yana a hannun da ba za a karkatar da zuciyarsa daga gare mu ba. Sai dai abin da ban sani ba shine wannan auren haɗin Alhaji ne ko buƙatar Saifuddin ne ta ƙashin kansa. Idan har hakan ne to alhamdulillahi, amma idan har haɗin Alhaji ne dukkaninsu za su fuskanci fushina, sannan ban bar shi ya tare da Ruƙayya ba sai Allah ya bata lafiya. A sannan ne za ta yi kanta zaɓi na zama da shi ko a'a. Dan ni shaida ce kan cewa Saifuddin ba irin mazan da Ruƙayya ke son aure ba ne. Baya daga cikin lissafin mazajen da Ruƙayya ke burin aure, don haka ba zan ƙware ta ba don ba ta da lafiya. Amina dai bata ce komai ba, tana jinjina rigima irin ta Hajiya cikin ranta. Ta miƙa hannu ta ɗauko makullin ɗakin Ruƙayya cikin lokar gadonta ta Hajiyar, sannan ta sa murya ta kira Manaya, ta ce ta je ta taya Hajiya shirya kayan Ruƙayya.
Munaya ta buɗe ɗakin, Hajiya ta ɗaga ido tana kallon ɗakin Rukayya, komai tsaf-tsaf kamar tana ciki bata je ko ina ba. Hotonta da ta zana da kanta da hannunta kamar gaske, shi ta fara yin tozali da shi, a ƙasa a rubuta Ruj, wato Rukayya Usman Jalingo. Hajiya ta yi murmushi ta ce da Munaya, "Rukayya gwanar zane, har yanzu tana nan da zane-zanen nata?" Munaya ta ce, "Sosai ma, har ni ma ta zana ni, ke ma ta zana ki, ta zana Rabi mai aikin ki da mama." Ta ɗaga katifar Rukayya ta shiga zarowa Hajiya zane-zane kala-kala masu ban mamaki waɗanda Rukayya ke yi da hannunta. Abin da ya ɗauki hankalin Hajiya guda ɗaya ne, wato wasu irin motoci na zamani da ta zana kamar gaske, har da yadda cikinsu da kujerunsu za su kasance idan an ƙera, da birki da sitiyari da komai, har ƙarin bayani ta yi a ƙasa cikin harshen Turanci. Sai ka rantse da Allah Rukayya digiri ta yi a fannin zane-zane. Ga wasu irin gidajen zamani flat ma'abota tsari da ban sha'awa ta zana. Ta yi wa kowanne sunan da ya dace da shi, squared bungalow, rectangular bungalow, triangular, rounded da dai sauransu, da kalar fantin da zai dace da kowanne a ƙasansa ta sa green house, pink house, wani kuma inner milk, upside brown da dai sauransu. Hajiya ta daɗe tana nazarin su, tana mamakin wannan abin al'ajabi. Wato wata dunkulalliyar fasaha da basira ce tsura cikin ƙwaƙwalwar Rukayya, wadda babu wanda ya sani, babu wanda ya farga sai da Allah ya shafe tunanin nata da abin da ke cikinsa baki ɗaya. Sai a lokacin ta tuno hirarsu ta ƙarshe da Rukayya. "Ki ce da Munaya ta baki kayan zane na." "Hajiya, baki san ni aiki ta bace?" Ta sa haɓa zaninta ta share wasu sabbin hawaye da suka mata ido, ta ce, "Munaya, haɗa min duka waɗannan zane-zanen cikin babban ledar can." Munaya na haɗawa ta ja wata loka, sai alƙalman zane da kalolin da take shafa musu kala-kala lodi guda. Hajiya mamakin ta ya kai intaha, domin kayan zane ne, wato art materials masu tsada 'yan waje, sai a lokacin ta tuno inda ta samo su. Ta tana ranar Rukayya ta zo mata hutu kamar yadda ta saba a lokacin tana aji huɗu. Da yammaci ta shirya ta ce da Hajiyar za ta shiga kasuwa neman kaloli da alƙalman zane, an ce su dawo da su makaranta da zarar an koma hutu. Don haka Hajiyar ta haɗa ta da direbanta suka shiga kasuwa. Kuma a daren Alhaji ya bata kuɗi masu yawa har ₦50,000. Hajiyar ta bata shawara akan ta sayi ɗan kunne da sarƙa na gwal ta sanya a kunnenta. Da ta dawo ta ganta da wasu 'yan matsi-matsin 'yan kunne da akwati mai kyau cike da setin kayan zane da kaloli, ta ce, "Rukayya, ya kika siyo ɗan kunne kawai, ina sarƙar?" Ta ce, "Hajiya, wa yake ta wata sarƙa? Na samu abin da na fi so a rayuwata." Ta ɗaga akwatin kayan zanen tana nuna mata, wanda yake na gilashi mai gare-gare. "Kayan zane ne, Hajiya." Dan haushi Hajiya bata sake bi ta kanta ba. Rukayya ta yi ɗaki da su tana murna. Tun daga ranar Hajiya bata sake bata kuɗi masu kauri ta ce ta siyo abu ba, sai dai ta siyo mata. Sai yanzu ta tuna tabbas waɗannan kayan su ne a cikin akwatin. Kuma ita ce akwatin da ta ce da ita ta sa Munaya ta ɗauko mata idan ta zo Jalingo, ta taho mata da su ana gobe wannan mummunan al'amarin zai faru da ita. Ta nisa ta ce, "Zuba su cikin akwatin ki jera su a ciki." Munaya ta hau jere, ta zauna sosai tana jera kowanne a mahallinsa, yayin da Hajiya ta mai da hankali ga jera sitirinta cikin turola katuwa. Munaya a maraice ta ce, "Dan Allah Hajiya ki tafi da ni tunda mun yi hutu." Hajiya ta fahimci Munaya sarai ba ƙaramin ƙauna take wa 'yar uwarta ba, ta yi tunanin ita ma za ta taimaka mata wajen kula da Rukayya, dan kuwa zama za su yi tare babu inda Rukayya za ta je, wato gidan Saifuddin. Ta ce, "To maza ɗauko kayanki." Da gudu Munaya ta nufi inda nata kayan yake, ta soma haɗawa. Ta koma ɗakin Mama Amina tana gaya mata har da Munaya za ta tafi, ta bar mata 'yan maza. Su ma ba dan ta ƙoshi da su ba, sai dan tana tausayin ta batta ita kaɗai. Ta yi murmushinsu na Fulani ta ce, "In kin so ma duk ya haɗe na bar miki, ni mijina kaɗai ya ishe ni." Ta ce, "Ba wani nan, fulanci ne irin naki, amma na san je kike yanzu kamar ki ɗora hannu a ka ki kurma uban ihu, kin aurar da rabaran ki wato Rukayya." Mama Amina ta yi dariya ta ce, "Tunda ihu ne ai da sauƙi, tunda ba haɗiyar zuciya zan yi mutu ba." Saifuddin ya shigo cikin ɗakin cikin takunan nashi da baya canzawa. Asi ta biyo shi da gudu har ƙofar ɗakin Mama Amina. "Ango ka sha ƙamshi, ka ga yadda goshinka ke wani ƙyalli kuwa na Rukayya, alherin Allah ya kai muku har 'ya'ya jikoki da tattaɓa kunne." Ya yi murmushi da ya ƙara bayyana da kwarjininsa, cikar zati haɗi da tsantsar farin cikin da ya tsinci kansa a ciki a yau, irin na wanda Allah ya wa baiwa da kowa da komai na rayuwa. Ya ce, "Anta Asi kin ci mota, ƙara magana. Insha Allah da na koma gida zan aiko miki da ita. Na gode ƙwarai da fatan alheri." Asi ta sake zabga wata gudar kamar wata maroƙiya ta ce, "Insha Allah shekara mai zuwa war haka zan taho Legas yi wa Rukayya wankan jego." A nan kuma kunya ya ji, ya ƙyale ta ya danna kai cikin ɗakin bakinsa ɗauke da cikakkiyar sallama. Suka yi ido huɗu da Hajiya, wani irin tattausan murmushi mai ɗauke da matsananciyar ƙaunar uwa ta sakan masa, wanda bai taɓa gani a fatar bakinta ba. Babu shakka bai taɓa ganin irin wannan bayyanannen farin ciki a fuskar Hajiya ba, kamar yadda bai taɓa ganin ta cikin nishaɗi irin na yau ba.
Duk da tana ƙoƙarin ɓoyewa kada ya gane, shi ma ya mayar mata da martanin murmushinta, yana mai ɗauke kai daga kallon sashen da Rukayya take, tana ta sharar bacci abinta cikin kwanciyar hankali. Ya ƙarasa ciki ya tuɓe takalmansa a bakin ƙofa, a hankali yake tambaya Hajiya ina maman ne. Ta yi mai nuni da ƙofar ɗakin ta ba tare da ta ce ofan ba. Ya ƙarasa bakin ƙofar ya tsuguna bisa gwiwoyinsa yana mata sallama, amma bai iya ya shiga ɗakin ba kamar da. Surkuntaka sosai yake nunawa yau, ita ma da ƙyar ta iya amsawa da Allah ya kiyaye hanya. Bayan wannan bata ƙara komai ba. Ita ma Hajiyar a zahiri kunyar ta yake ji, ko ido ya kasa kuma haɗawa da ita. Ya sadda kai yana faɗa mata Alhaji ne ya ce ta fito su tafi. Ta koma cikin kujera tare da sake sabon zama ta ce, gashi kuma Rukayya bacci take yi, kuma ba zan tashe ta daga barci ba, domin tana daga cikin ka'idar likita, kai da kanka da bakinka kake gaya mini. Ya zame ya zauna sosai akan kafet bai ce ofan ba, domin ko bai ga fuska ba. Ta mai da fuskarta ta ɗinke kamar ba ita ce mai annurin nan yanzu yanzun nan ba. Yana so ya ce da ita to ai lokacin tashin jirgin ya kusa, har yaushe za ta tashi daga barcin, to bai ga fuska ba. Don haka ya ja bakinsa ya tsuge ya ci gaba da zaman tsammanin warabbuka. Manaya ta shigo cikin nutsuwa ta durƙusa gabanta ta ce, Hajiya duk kayan an shigar da su cikin mota ko ake jira. Ta ce a taƙaice, to madalla Munaya, sannan ki dai. Ita ma ta bi layin Saifuddin ta zauna shiru. Suna jiran ƴar lelan Hajiya ta tashi daga barci, wadda ke ƙara sakin juyi cikin jin daɗin barcinta. Shiru shiru Alhaji ya ga ba su da niyyar fitowa, ya duba agogonsa ya miƙe tsaye yana cewa da Usman, anya mutanen nan na da niyyar fitowa, me suke yi ne? Shi ma ya miƙe ya ce, bari in dubo su in gani. Ya shiga cikin gida, tun daga tsakar gida yake cewa, ya yake fito mana, kun ba Alhaji yana ta jira kin biyo wa Amina za ta koya miki kailula. Yana shigowa ya tadda su duka sun yi jigun-jigum a gabanta. A can gefe kuma Rukayya take barci, ita kuma Hajjar ta harɗe kafa sai shan kamshi take yi. Yace, lafiya? A'a, kai Saifuddin daga aike sai ka share gindi kai zaman ka kamar Alhaji yana ta jiran ku. Ya juya ga Hajiya ya ce, Alhaji ya ce ki fito ku tafi, nan da ƙarfe 6:30 jirgin zai tashi, yaushe har kuka je Yola? Shi san bai ma lura da wata Rukayya da ke barci ba. Da ganin Yohanasu wato Umaima ya san yau rigimar ta ce ta motsa, ko dai da Alhaji ko da Saifuddini. Ta juyar da kai wani gefe daban tana taunar goro gors, ta ce, Rukayya ce ke barci, sai ta tashi za mu tafi. Haushi ya kama shi, kafin ta ankara ya ta karkar ya zuba Rukayya duka a baya. Ba shiri ta tashi a firgice tana zazzare ido, sannan ta bi baban da kallo cikin tsoro don wannan abu ne da ba wanda ya taɓa mata. Ya ɗaga gira ya ce, yawwa to ta tashi ku tafi. Yanzu wannan yarinyar ta isa Alhaji ya zauna yana zaman jiranta ta tashi daga barci. Hajiya kamar ta kuka ta rungumar Rukayya jikinta ta ce, amma wallahi Usman ban san baka da imani ba sai yau. Ana buƙatar yarinya ta samu nutsuwa da hutu ko tunanin nata ya dawo, shine zaka ƙara lalata al'amarin. Dariya ta bashi sosai, ya dara, ya sake darawa ya fita yana cewa kada ya dawo din. Wannan fitinanniyar yarinyar ƴar kankan ba da za ta yi zamanta a hakan, ai da an huta. Da lau take kyaji gidan nan cikin lumana da kika ji shi? Ni kan ku fito ku tafi, ba na son abin da zai ɓata ran Alhaji. Saifuddin ya karkace ya kwantar da murya ya ce, Hajiya, tunda barci za ta yi, a barta mana mu tafi. In Allah ya kai mu next week sai in zo in taho da ita. A yi kamar dama jira take tanka. Wata uwa harara da ta zuba masa ta sa shi sanya wa bakinsa linzami gabanin ƙarasa ɓaɓatinsa. Ta fiddo ido da murya duka ta ce, ai ba gidanka zan kai ta ba, balle matarka ta ƙarasa halaka ta, ko ka ce min baka shirya ba, ko sai ka yi shawara da matarka. Nawa gidan zan kai ta, in ci gaba da kula da ita da lafiyarta tare da nema mata magani har sai Allah ya bata lafiya. Sannan ne zan bata zaɓi na zama da kai ko a'a. Wannan auren da aka yi Rukayya ba da yawuna ba, ban yarda da shi ba. In ma akwai wata ƙulla-ƙulla a cikinsa, za ka kunce ta sarai. Banda gulma da nunkufurci, yarinya cikin hankalin kanta ma baka so ta ba, baka ce zaka aure ta ba, sai cikin rashin tunaninta. Don haka in zaka wuce ka ɗauko matarka to ka wuce, amma Rukayya ba matar zuwa gidanka ba ce. Rayuwa kam an riga da an nakasta mata ita a cikin gidanka, don haka to ba za a yi sanadiyar ajalinta ba. Duka wannan magana tana yin ta ne ƙasa-ƙasa a tsakaninsu su biyu. Ko Mama Amina da ke uwar ɗaka ta kunna rediyo tana sauraron karatun Alƙur'ani mai tsarki ba ta san suna yi ba. Manaya kuwa dama tun da babansu ya fita ta bi shi a baya ta je ta zauna a cikin mota. Bai ankara ba sai gani ya Hajiya ta miƙe ta kama hannun Rukayya, ita ma ta miƙe tana gyara mata mayafin abayarta. Nan suka yi waje ba tare da an sake bi ta kansa ba. Rukayya kuwa har suka bar ɗakin ba ta bar waiwayensa ba, tana so ne ta ce masa ya taso su tafi, ba ta sanya za ta faɗa ba. Zufa wato gumi yake tun daga tsakar kansa har yatsan ƙafarsa, ya jiƙe kashiɓan da gumi kamar babu fanka mai gudun gaske da ke wulwulawa a falon. Gaba ɗaya kansa ya ɗaure, ya kasa fahimtar me Hajiya take nufi.
Ba za ta ba shi Ruƙayya ba saboda ba ta yarda da soyayyar da yake mata ba. Zuciyar shi ta fahimtar da shi abin da ƙwaƙwalwarsa ta gaza fahimta. Baya son ta zai ce a aura masa? A gidanta Ruƙayya za ta zauna, ta kula da ita da lafiyarta. Shaɓɗi! Ashe kuwa za ta yi jinyar mutum biyu, ɗaya mai ciwon so, ɗaya mai ciwon ƙwaƙwalwa. Dan shi kam a yadda yake jin Ruƙayya a yanzu, ma'ana santa da ƙaunarta cikin zuciyarsa, inda za a auna tabbas za a samu sakamakon cewa ya fi santa a kan kansa, ya fi santa da komai a duniyar, tana da lafiya ko ba ta da lafiya, shi ma ba shi da lafiyar, yana fama da sibiya ciwon soyayya. Bai auri Ruƙayya don ya jinyar ta gidan Hajiya ba, sai don ya jinyar ta a cikin nashi gidan da irin salon ƙauna da soyayyar da yake son ta buɗe idanu da su. Ya koya mata ƙaunarsa shi kaɗai ransa, yadda ko ta dawo tunaninta ba za ta iya rabuwa da shi ba. Bai auri Ruƙayya don ya jinyar ta kaɗai ba, har ma da maganin matsalarsa. An kuma gaya masa mata irin su Ruƙayya su ne maganin matsalarsa, in ba haka ba zai ci gaba da bin mata kala-kala kamar bunsuru wanda shi akan kansa baya so. Wata irin matsala ce Allah ya ɗora masa, wadda daga shi sai Ubangijinsa suka sani. Ya zai fahimtar da Hajiya ne mai wani irin bahagon tunani, mai nuna nata ba nata ba ne, mai nuna farin cikin na wani ya fi nata. Ya zai fahimtar da ita ba auren jinya ya ba, auren biyan buƙatar rai yayi. Ruƙayya ita ce irin macen da ya daɗe yana kwaɗayin samu, amma yake yaudarar kansa da gangan. Yau gashi ya samu dare ɗaya, farat ɗaya, rana ɗaya, ba tare da iyawar shi ko dabarar shi ba, ba tare da iyawar shi ko dabarar shi ba bayan ya fidda rai, amma ya samu cikin wani irin hukunci da irada na Ubangiji, yana mai cike da ɗoki da farin ciki. Yaya Hajiya za ta juya masa farin cikinsa saboda saranta da wasu hujjojinta marasa madafa na rashin fahimta? Ba ta yi la'akari da cewa soyayya ba lallai ta faru a sanda aka so faruwarta ba. Ita wata irin aba ce da ba ruwanta da lokaci ko lafiya da dangoginsu. Abu ce wadda ke faruwa a duk sanda ta so ta gudanar da tunani ta sarrafa gangar jiki. In haka ne kenan ba shi da laifi don ya so Ruƙayya a rashin tunaninta. Lallai ko idan da gaske take tana shirin ganin bambancin ɗan jiya da na yau. Wannan rage idon da ake mata za a daina. Ruƙayya is his wife kuma kowa ya shaida, don haka ba zai bari a yi masa sukiyar da ba ruwa ba. To ‘yan uwa, mu biyo Hajiya Umaima da ‘ya'yanta Saifuddin da Ruƙayya a hankali don tantance shin waye mai gaskiya a tsakaninsu. Ku bi mu zuwa cikin kashi na 12 don jin yadda za ta kaya. Sannan ku ci gaba da yi mana liking gami da comment don ƙara mana ƙarfin gwiwa ta hanyar ci gaba da kawo muku wannan labarin akan lokaci. Mun gode.
Gida ya ƙi buɗuwa?
Kwarai da gaske.
Yanzu ta tabbata cewa kenan gaba ɗayan mu nan ba mu da gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Shi yasa muka kasa fita daga cikin gidan nan?
Duk mara gaskiya a gidan nan ya tuba ga Allahnsa sannan ya tunkari ƙofa da niyyar cewa ba zai ƙara aikata
Dama abin ba a kanmu kaɗai ya tsaya ba.
Na shiga uku.
komai ba.
Kuɗin ɗakin tawa aka sace.
Dawo, zan gwada.
In ba za ka gwada wallahi zan koma ciki.
Dawo, look Atika. Yanzu ba lokacin ɓoye-ɓoye ba, ya kamata kowanne mu ya fito ya faɗi ainihin laifin da yake aikata don mu haɗu gaba ɗayan mu mai tuban gaskiya.
Ka gwada buɗe ƙofar nan.
Wata sabuwa.
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗiban maza da mata, baƙi ko 'yan gari. Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata. Idan ma ba ku da kuɗi, to ana bayar da hayar ɗaki har na tsawon sati 2. Ku zo ku duba.
Makoma, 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 makoma. Da ya aikata alkhairi shi ne za ka ga alkhairi. Wanda ya yi sharri lallai ya bayyana tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri.
Baiwar Allah sannu dai.
Wanda ya babba shi ne za
Me kike buƙata?
Wuƙa nake buƙata.
ya ga mummunar makoma.
Mai kaifi wadda za ta iya kashe min mutum.
Ki shiga wancan ƙaramin falon. A hannun daman ki zaki ga kicin. Ki zaɓi duk kalar wuƙar da kike buƙata.
Kaga haka, bai malam kaga haka, kaga haka, shin malam kaga haka, in ana haka raina ba shi ɓaci.
Zancen ki dutse ƙawata, tabbas sata ta biya ni, domin da kuɗin sata na kama mahaifiyata gidan hayan da take ciki, sannan na biya wa ƙannena kuɗin karatunsu har su uku tun bayan rasuwar mahaifinmu.
Shin me kika taka ne? Ba kya tsoro na ne?
Kan me zan ji tsoron ki?
Dana fa kika zo, kuma kowa a gidansa ai sarki ne.
Lallai kuwa yau zan kawo ƙarshen sarautar ki. Yau kuwa zan kashe ki.
Ba kaddara ta bace mutuwa a cikin gidan nan.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman ko.
Fatalwa kuma?
Da haka ga waje na.
Matar da muka kashe da hannun muka ce mun ɗauko fatalwa?
Tuni alƙiyamar ki ta tsaya. Ba za ki sake fita daga cikin gidan nan ba har zuwa ranar da za ki daina numfashi.
Yau ɗin nan zan kashe ki.
Wallahi na fi ku iskanci da tashanci.
Kan uba! Kika mare ni? Wallahi azim sai kin fitowa da ƴaƴan mutane wayoyinsu. Na ga miki kuma sai na rama mari.
Wacce ta ce za ta shiga ta wallahi zan lakaɗa mata duka.
Ai kuwa kin taro mat.